الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da ya umarce mu da yin wannan ibada ta sallah ta musamman, da sauraren huɗubar imam, da kuma jagorantar mu wannan sallah mai raka'a biyu da ya wajabta akan dukan musulmi namiji mazaunin gida mai lafiya, ɗa ba bawa ba, ba mai wata larura da za ta hana shi zuwa sallar ba. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, da jikan magabatanmu, iyaye da kakanni da malumanmu na sunna. Muna addu'a mu'assisi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki a duk inda suke, Allah ya gafarta musu. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakan malam masu taimaka wannan addini a mataki na wannan duniya da wannan ƙasa tamu da jihohinmu gaba ɗaya da ƙananan hukumominmu, anguwanninmu, gidajenmu, ɗaiɗaikunmu. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, kowane mako majalisa tana zama don tattauna damuwoyinmu gaba ɗaya. Wani lokaci matsaloli ne ake son magance su, wani lokaci kuma wasu abubuwa ne da muke son mu faɗakar da junanmu a kansu. To, alhamdulillah, wannan mako ma an yi zama kuma an tattauna bisa wa'azin da muka yi makon da ya gabata da ya shafi harkoki na taimakon juna da kuma yanayi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana na rayuwa, wanda sai mu ƙara gode wa Allah, domin ana son bawan Allah in zai roƙi Allah, to ya bi ƙa'idoji na roƙon Allah. Wani zai ce shi ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, amma har yanzu bai ga abin ba. To, watakila shi ne bai gani ba, amma mai karɓan ya karɓa. Watakila kuma wasu abubuwa sun hana a karɓa. Akwai abubuwa da suke shamake addu'a tsakaninta da Ubangiji, ba za ta kai gaci ba, Allah ba zai biya bukatarta ba saboda wasu dalilai. Shi yasa na farko Muke so mu tunatar da junanmu akan adabu du'a. Adabu du'a, yaya za mu yi addu'a Allah ya karɓa? Ina tsammanin akwai bukatar wannan. Muna bukata a gun Allah. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, in ji Allah. Mutane maza sun shiga, mata sun shiga, haka ne? Fakiri ya shiga, mawadaci ya shiga, sarki ya shiga, talaka ya shiga, baki ya shiga, fari ya shiga, dattijo ya shiga, matashi ya shiga, ayyuwan nasu. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Allah bai bambanta ba, ya ce duk mutane gaba ɗaya antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata a gun Allah. Bai ce ku masu bukata bane, ku ne mabukata. Antumul fuqara'u, ku ne mabukata. Kenan anan shi kuwa ba mabukaci bane, kai kake bukata. Kaga idan mutum ya ce maka kai kake bukata, to da ma'ana shi banda shi ko? To Allah subhanahu wata'ala haka ya faɗa, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne kuke bukata a gun Allah. Wallahu, amma Allah, huwal ghaniyyu, shine mawadaci, mawadaci da yake da abin bayarwa baya karewa. Duk abin da ɗan adam ya mallaka, ko a ina ne, mai karewa ne, ko ya kare ya bar abin, ko abin ya kare ya bar shi. Amma Allah abin da yake wurinsa baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da yake wurinku shi yake karewa, sunansa ma ya kare. Baq, bayan da kun yanfadu, yanfadu yana karewa kullum. Da wani zai tuna abin da ya samu yana ƙuruciya, sai ya ce da ya sani da ya yi kaza. Wani da zai tuna abin da ya samu bariya, ya ce da ma ya yi kaza. Wani abu ya tuna abin da ya samu bara. Abin da nake nufi a nan, kowa yana cikin bukata a gun Allah. Bana ga mu a ciki, baɗi wani zai ce kai, da ma bara da na samu kaza, da na yi kaza. Kullum muna cikin neman bukatar Allah subhanahu wata'ala. Wallahu wal ghaniyu, Allah shine mawadaci. Alhamid, kuma Allah shine abun godewa, wanda ko ka gode masa ko kar ka gode masa, ya gode wa kansa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ko bawansa ya gode masa ko kar ya gode masa, shi godadde ne. To jama'ar musulmi, tunda muna bukata a gun Allah, to wajibi ne a kanmu mu nemi bukatar mu a gun Allah. Amma yaya za mu yi ya biya mana bukatar mu? Malam ya taɓa ba mu misali, ya ce shi dai wallahi yana bukata a gun Allah. Bari mu irin wannan tambayar. Jama'a, a nan akwai wanda yake bukatar wani abu a gun Allah? Gani. Muna da bukata?
Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. To tunda muna da buƙata, Allah ma yana da buƙata a wurinmu ta mu masa biyayya. Yana buƙata a wurinmu ta mu yi masa ɗa'a, ba don ɗa'ar da za mu yi masa ta amfane shi ba, amma don ɗa'ar da za mu yi masa ta amfane mu. Aiki sai Allah. Idan ka ce bawa ya je ya nome gona, in kana da bawa, idan ya je ya nome gona, noman gona zai amfane ka kai ubangijinsa ko ba zai amfane ka ba? Zai amfane ka. Amma Allah ya ce ku kaɗaita shi ba don ya amfana ba, mu bauta masa ba don ya amfana ba, don me? Don mu ɗin mu amfana da bautar da muke masa. Saboda me? Saboda yana son mu. Idan ɗa baya son, walillahi al-mathalul a'la, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba, ba shi da tamka ta mutum ɗaya a duniya, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. Amma idan ka ɗauki misalin uba da ‘ya'ya, duk uban da yake son ɗansa, to sai ka ga ya sa shi a makaranta. Haka ne? In ka ga yaro an ƙi sa shi a makaranta, to wannan uban baya son ɗan. Idan ya sa shi a makarantar islamiyya, ya sa shi a ta boko, sai a ce kai, wannan uba cikar so ta tabbata a gare shi. Amma da zai sa shi a ɗaya, musamman a ce Allah ya sauke ya sa shi a makarantar boko ta hanyar duniya, ba ruwansa da islamiyya, ce kai, wannan uba baya son ɗansa a lahira, amma soyayya ta duniya kawai yake yi masa, baya son sa da tsira. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, shi yake raya mu. Allah ya salta ƙashi, aka lulluɓe ƙashin da tsoka, muka halicce shi halitta ta daban, in ji Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkokin Allah sun bayyana, mafi kyawun masu halitta. Daga nan ya buɗe ƙofa, ƙaton kayin kannan ya fito. Ba don Allah ya ba da ƙofa, ya ba da dama ba, da uwa kullum mutuwa za ta yi in za ta haihu. Ƙaton kayin nan ka duba. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma sabila yassara, hanyar zuwa duniya shi ya sauƙaƙa ta. Ka duba ɗan wurin, ka duba katon kayin da ya fito ta gun, kaga an haihu lafiya. Wani ɗan in ya fito aka ce ga uwar da ta haife shi, sai ka yi mamaki. ‘Yar ƙarama ta haifi ƙato mai katon kayi. Ina ruwan Allah. Thumma sabila yassara, ya hore masa hanyar zuwa duniya. Amma thumma amatahu fa aqbara, sannan kuma za a ɗauki maganar rayuwar duniya. Wani sakan zai yi a duniya, wani da mace zai zo, wani ya minti ɗaya, wani ya awa ɗaya, wani ya kwana ɗaya, wani ya mako ɗaya, wani ya wata ɗaya, wani ya shekara ɗaya, wani ya shekara kaza, wani ya shekara kaza. Daga nan kuma thumma amatahu fa aqbara, Allah ya kashe shi ya sa shi a kabari. Shikenan an gama, ina shikenan. Thumma idza sha'a anshara, sannan in ya so ya tashe shi a lokacin da ya so ya tashe shi ɗin. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu don amfanin kawunan mu, yana son mu. Idan za mu yi addu'a muna so ya karɓa, mu amsa kiransa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka labari na, kusa nake ko nesa, ka ce kusa nake, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, amma su ma su amsa kirana, su imani da ni, tabbas za su shirya. Allah shirya da mu. Saboda haka mu amsa kiran Allah, Allah ya amsa kiranmu. Daga ciki abu na farko ya jama'a, wanda yake so Allah ya karɓi addu'arsa ya ci halal. Ya ci me? Allahu akbar. Ya ci halal. Wannan magana ba ƙarama ba ce. Wanda yake so Allah ya karɓi addu'arsa ya ci halal, ya sha halal, ya yi tufafi da halal. Hadisi ya inganta, thumma zakara rajula yutilu safara ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu wa malbasuhu wa ghuzziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ta yaya za a amsa masa? Ya ci halal, ya sha ci haram, ya sha haram, ya yi tufafin haram, an ciyar da shi da haram tun yana ƙarami, ya za a amsa masa addu'arsa? Saboda haka mu ci halal, mu faɗi gaskiya, a daina tsegumi da munafurci da gulma da cin naman mutane, a daina ƙiyayya. Wani zuciya ba kyau, wani ce wallahi kaga wani haka kawai ba na son sa. Me yayi maka? Ya ce wallahi haka kawai. Na ce kai shedan ba kyau. Me yayi maka? Babu. Ba ka son sa kawai. Eh, ce to ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka, in an yi taro ka ce Allah taimaki wane a cikin taro, ka yi maganin shaidan. Na ce wanda ka ci namansa in kana so ka yi kafara ko ya mutu, sai ka zo cikin mutane kuma ka yaba shi. Da ka bata shi, yanzu kuma ka zo ka ce kai wani mutumin kirki. In ba ka yi haka ba, in dai baya duniya to yana nan yana bin ka bashi. Allah kiyaye mu. Saboda haka jama'ar musulmi, abu na farko kenan. Sannan in za mu roƙi Allah, mu nuna masa mun gode abin da ya yi mana. Ya Allah da ka ba mu lafiya, kake nema yanzu muke nema ka ƙara mana akan lafiyar, ka ba mu wani abu kuma. Ya Allah, mun gode lafiyar da ka ba mu. Ya Allah da ka ba mu zaman lafiya, mun gode maka. Yanzu wasu ƙasashen ba yaƙi ake ba. A Najeriya nan akwai jihar da ba za ka yi tafiyar kilomita 200 lafiya lafiya ba, sai ana fargaba. Yanzu mu da Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe da sauran jihohi, ba za mu gode wa Allah ba? Mu gode masa. Yawanci ɗan adam bai fiye cika ni'ima, tuna ni'ima ba sai ya rasa ta. Yasa ake so a riƙa zuwa asibiti. Ka je ka ga wanda aka lankaye kafarsa shekara guda a lankaye, ana nema ya warke. Ka je ka ga wanda in aka bai cokali ɗaya na kunu sai a ce kai alhamdulillah jiki ya yi sauƙi yau ya sha kunu cokali ɗaya. Ka dawo daga can ka ga in baka ƙara gode wa Allah ba. Na mutum yana ta zagi wai talauci talauci. Ga mai talauci can da ya rasa talaucinsa har ya kai ga lafiya. Saboda haka jama'ar musulmi mu gode wa Allah. Shi yasa ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangiji yayi sanarwa ya ce me in kuka gode zan ƙara muku, idan kuka yi butulci zan muku azaba, azaba ta mai tsanani ce.
Ba wanda zai ce Allah bai masa baiwa ba. Dan ka rasa kuɗi ba shi ne damuwar duniyar nan ba jama'a. Wani ya ce problem ɗin duniya guda ɗaya ne. Ya kai ma ka sa abin da zai faɗa. Me ya ce? Kuɗi shi ne problem. Wallahi tallahi, abin da Allah ya ba mu ya fi kuɗi shi ne addini. Allah ya ba mu lafiya, ya baka ido kana kallo. Ka je ka ga wani sai ya ce me a gabana kafin ya taka. Wani ba kunne. Gashi nan abubuwa da yawa. To mu gode wa Allah, ka riƙa tuno ni'imar da ya maka. Idan kana damuwa kai gidanka ya yi maka kaɗan, to wani ya kasa biyan kuɗin haya ɗaki ɗaya, kuma shi ma mutum ne, kuma Allah ne ya halicce shi. Ɗaki ɗaya ya kasa biya. Wani abu taɗi da wani ya ce wallahi shi gidansa idan ana kwanciyar zafi, layi ɗan kaɗan kamar taku biyar shine layin ƙofar gidansa. Sannan cikin gidan kuma ba dama kowa ya baro ɗakinsa ya fito waje, sai dai abu kuma wajen ba layi babba. Ya ce shi kan ya rasa yadda zai yi. Na ce to ai ta roƙon Allah, Allah ya yi, Allah ya hore. Amma fa ka faɗa mutum ka kasa tuna masa baiwa da Allah ya yi masa. Ya ce ka tuna cewa yanzu haka wani an zubar da kayansa a ƙofar gida ya kasa biyan kuɗin haya, shi ma kuma mutum ne, Allah ne ya yi shi. Sai mu gode wa Allah. Bayan wannan mu yi itirafu bin zambi. Wannan ƙa'idoji ne na addu'a jama'a. Me itirafu bin zambi? Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da yayi wa'azi, yayi wa'azi, da aka ƙi, sai ya gudu. Lokacin ba laifi ba ne ga irin su su haka, bai ɗauka laifi ba ne shi a gunsa. Da ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa zai nutse, mai laifi ya shigo. Aka ce a nemo mai laifi, aka yi ƙuri'a, fasahama fakana minal mudhadin. Aka yi ƙuri'a, aka tabbatar da cewa shi ne cikin waɗanda suke masu laifi. Aka ɗauke aka jefa a teku, gare ya nutse shi kaɗai da ya kashe mutane da yawa. Kifi ya haɗiye shi, da umarnin Allah kifi ya haɗiye shi. Ya shiga cikin kifi. A cikin kifin ba wayyo Allah wayyo Allah ya ta faɗa ba, ko da wayyo Allah ma ai tunan Allah ne ko? To amma akwai abin da aka ce a faɗa. An ce sai yayi ta tasbihi, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh zalimin. Yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, ba abu bauta da gaskiya sai kai ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Hu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin kifin nan har ranar tashin kiyama, in ji Allah. Wa ya tsere da shi? Allah. Dan ya bi Allah. Saboda haka jama'a, duk damuwa mu bi Allah, wallahi tallahi Allah zai warware mana damuwoyinmu. Karka ce akwai abu da zai gagari Allah, babu. Allah ya yi abin da yake baiwa kowa, har annabawan Allah suna tajiri, saboda shi ne mai kowa mai komai. Saboda haka mu tabbatar da cewa mun yi itirafi bil zambi, mu masu zunubi ne, ya Allah gafarta mana. Sannan abu na gaba, ka yi sana'u ala Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka yaba Allah, ka yi masa sana'u. Me ya sana'u? Yabo. Ai mun sani ko ɗan adam ne za ka je ka roƙe shi, babban mutum, in ka je ka tsugunna sai ka ce ranka ya daɗe, na zo ka ban kaza. Ba sai ka dinga alaye tukun kana shimfiɗa ba. Ya wane mai girmawa ne, damuwa ce tarkoro ne, Kuma mun sani duk eriyan nan in ba irin ku ba, ba mai warwarewa talakawa damuwoyinsu, domin kayi ya fi kaza, kuma wannan ma ba zai gagare ka ba. Allah ji kan iyaye da kakanni, Allah ji kan, ka kamo sunan babansa tukunna da kakansa da kakan kakansa, kai tai musu addu'a. Jama'a, haka ake yi ko ba haka ake ba? Sai ya tsaya ya ƙara sauraron ka ko? To Allah subhanahu wataala in ka zaka roƙe shi sai ka masa sana'u. Idan kai yabon Allah sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gama, sannan kuma ka zo ka ɗora me kake nema a gunsa. Duk wannan kafin ka kai ga abin da kake nema ɗin. Ina faɗan wannan saboda jama'a mu san cewa roƙon Allah ba haka kawai gatsau. Ko ɗan adam ne ka duba, ka roƙe shi gatsau, ka gani. Walillahi al-masalul a'la. A kusanci malamai, a nuna mana yadda za mu yi addu'a Allah ya karɓa. Wallahi yana nan a rubuce. Da adabu du'a, da shuruɗin du'a, da addu'ar da ba a karɓa saboda kaza kaza, da addu'ar da ake karɓa saboda kaza kaza. Duk an faɗa mana, saboda haka sai ka kaucewa wacce ba a karɓa ɗin. Jama'a, mun ji wannan karatun ko ba mu ji ba? Za mu gwada? Amma idan mutum bai da buƙatar komai, wallahi ba sai ya gwada ba. Amma idan dai muna da buƙata a gun Allah, to wallahi tallahi mu gwada. Allah ba a roƙonsa da tsammanin ba zai bayar ba. Ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Kuna sakankance cewa zai karɓa, amma kana ce, "To, an ce dai a yi. To, bari dai in gwada. Abin ai da can ma mun yi." Wani ya zo ya ce min, "Ya malam, don Allah a taimake ni." Na ce, "Allah taimake mu." Ya ce, "Addu'a nake so." Na ce, "Allah ya karɓa." Na ce, "Me kake nema?" Ya faɗa min. Na ce, "To, gashi, gashi," ga irin wannan bayani ne masa. Dan shi yake rubuce, baka da naka. Sai ya ce, "Malam, duk waɗannan na yi. Ba kuma wani emergency." Allah za ka yi wa emergency? Ai daga cikin ma addu'a ta ƙi karɓuwa, ka ce, "Na yi, na yi, ba a bani ba. Da'autu falam yustajab li." In dai ka ce, "Da'autu falam yustajab li," Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a baka ba. Allah za ka ce ba zai baka ba? Me yasa ya baka rai, ya baka rayuwa, ya baka duniyan nan ka fito ciki? Ai ba abin da ya gagare shi. Allah taimake mu. To saboda haka jama'a, wallahi wannan duniya tamu muna neman taimakon Allah akan addinin musulunci. Allah ya ɗaga shi akan kafirci. Muna roƙon Allah ya kare Makka da Madina, haramaini sharifaini, ya kare jagororinsa. Muna roƙon Allah ya yi mana kariya, ya ɗaga sunna, ya taimaki jagororin wannan da'awa, ya taimake su. Musulunci ya ɗaukaka, kafirci ya ƙasƙanta. Muna roƙonsa ya ba mu abinci da abin sha na halal, da tufafi na halal. Allah taimake mu. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya, a fita a yi noma, a yi kiwo, a yi sana'a, a yi kasuwa, a je ofis, a yi aikin gaskiya, a dawo lafiya cikin iyalai, a yi zuriya, a sa ta a makaranta, ta gane addini, ta gane sana'a, a samu ci gaban tattalin arziki da ci gaban bunƙasar harkokin rayuwa. Yanzu wannan nutsuwa da muke ciki a nan, ga rumfa, ga fanka, ga sauran kayan na'urori, zai yi daidai da a ce muna kan rana muna addu'a? Ina nutsuwa a kan rana? Ita kuma sallah tana buƙatar nutsuwa. Ya Allah, muna roƙonka mu ƙara addu'a ga jagorori da suke taimakawa da gine-ginen masallatai.
Bawan Allah da Allah ya nufe shi da gina wannan masallaci, Alhaji Bala Bello Tinka Point, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya taimaki rayuwarsa duniya da lahira. Masallacin da muka je muka raka Sheikh ya buɗe a Bauchi, wanda Alhaji, ya sunansa, Alhaji Abdulkadir Bala Muhammad Kauran Bauchi, to mai kama da haka dai sunan Alhaji Abubakar Bala Muhammad ko Abdulkadir Bala Muhammad Kauran Bauchi, haka ne, sanata, ya zo ya gina masallaci a Azare. Kamar yadda muka yi wa'azi cewa akwai yanayi da aka shiga, mutane suna ta sai da kayan amfanin gona wanda wani bai gama bushewa ba, a busar da shi da ƙarfi, a sa masa inji ya bushe, a sussuka shi da ƙarfin tsiya, a ɗure a buhu a sayar, a loda a tafi. Jama'a, mun ce a yi taka tsantsan ko? Amma mutum da kayansa in ya tashi sayarwa ka isa ka hana shi? Amma jama'a, akwai shawara ko babu? To muna ba da shawara, wallahi bukatar da bata taka kara ta karya ba, kar ta sa ka banzatar da abincinka, ba a san abin da Allah zai yi ba. Allah ya mana mai kyau. Wani ɗan abu kaɗan kaɗan sai ya ce a je a ɗauko buhu a sayar. Abu kaɗan, wai ya sai da buhu kaza ya yi aure. Na ce to, dama ba shi da mata? Aka ce yana da mata biyu. To me ya faru? Wai zai ƙara, ya ga yayi bana ya samu amfani da yawa. Na ce to, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yayyo, amma abincin da ake ƙarin bukata za ka ƙara mata kuma shi za a sayar, to wataƙila a samu jarrabawa. A duba bukata, tsananinta da rashin tsananinta. Wani ya ce ai zai sai da abinci, zai canja ƙofar gidansa. Ƙofar gida? Allah ya sauƙi. To bayan wannan, mu sani cewa idan bukata ta sa ka sai da abinci, ko an girbe ko ba a girbe ba, in dai ya kai nuna, musulunci ya yadda abin da ya istaghna anil ma'i, ya wadatu daga ruwa, za a iya sai da shi. Wato a lokacin da ba a tsammanin cewa zai zama asara, ya halatta a sayar bi takhris. Amma a lura da cewa abin da aka sayar fa akwai zakka a kansa. Wani ya ce larura ta sa ya sai da rabi don ya ƙarasa amfani, wato aikin amfanin rabi. Saboda me? Ba shi da kuɗi, zai sayar don ya ƙarasa wato aikin da za a kawo wancan rabin gida. To ka sani cewa wanda ka sayar ɗin akwai zakka a kansa. Karka ce ka sayar da buhu kaza, amma amfani da kuɗin a wancan, kuma wancan da ka sayar babu zakka a kansa. Wancan akwai zakka a kansa, wanda ka kawo kuɗin a kansa ma akwai zakka a kansa. Jama'a, mun gane wannan? Ba wannan kawai ba, kun ga hatta abin da ake cirowa a yi amfani da shi saboda bukata, wallahi sai an yi lissafinsa. Haka shari'a ta ce. Wani dinga ɓalla kenan yana sayarwa, yana sayarwa masu gasawa, ba lissafi. Wataƙila zai yi wata gona gaba ɗayanta ma don gasawa ya yi ta, wato ana ɓalla ana sayarwa ana gasawa, ya san cewa matuƙar ta kai nisabi akwai zakka a kanta. Allah taimake mu. To bayan wannan maganan taimako da muka yi tsakani na juna, taimakon juna, ba wadda baya bukatan taimako a gun Allah. Idan ka samu kaza, kana bukatan kaza. To haka 'yan adam ma suke, muna bukatan taimakon junanmu. Kun ga da Allah ya ga dama, da sai ya sanya Annabi Adam shi kaɗai a duniyan nan.
In ba a yi masa mata ba, da ba zai haihu ba. In ya ga dama ya ta rayuwa shi kadai duk duniyar nan shi kadai. Amma Allah da ikonsa da ya ga damar cewa ya zo ya yi zuriya, sai ya halitta masa matarsa tare da shi. Suka fara haihuwa, aka samu ‘ya'ya, amma daga nan ‘ya'yan suka fara gaba da juna. Kai, Allahu akbar, hasada. Ƙabila da Habila, Ƙabila ya yi ƙurbani, Allah bai karɓa ba. Habila ya yi ƙurbani baiko, Allah ya karɓa. Sai ce la'aqatulannak, zan kashe ka. Me na yi maka? Ya ce haka kawai. Ya ce to in ka miƙa hannu za ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannu in kashe ka ba. Ni ina tsoron Allah Ubangijin talikai. Faɗawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala fa asbaha min al-khasirin. Hannu kawai zuciyarsa ta raya masa bari ya kashe ɗan uwansa, ya kashe shi, ya wayi gari cikin masu hasara. Yarsa yadda zai da gawar kuma. Ina ruwan Allah? Sai da Allah ya turo tsuntsu da dabarar ɗan adam da wayansa da ƙarfinsa da hikimarsa, sai da Allah ya turo tsuntsu hankaka ya gwada masa yadda ake binne gawa, sannan ya binne gawar ɗan uwansa. Kun ga a madadin ta'awuni tsakanin su taimaki juna, ɗaya ya kashe ɗaya ya yi. Amma mu abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku yi taimakekeniya alal birri wa taqwa. Wanda duk kasan yana bukatan taimako, abinci ne, wata harka ce take bukatan taimakonka, a iyalansa ne, 'ya'yansa, makaranta ce, abinci ne, tufafi ne, wurin zama ne, ka taimake shi. A lokacin ne kuma Allah zai kawo taimakonka ta inda baka tsammani kai ma. Kar ku yi mai taimakekeniya akan zunubi da ƙetare iyaka. Allah subhanahu wata'ala ya alkawari, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya warware wa ɗan uwansa damuwa daga cikin rayuwa damuwoyin duniyar nan, Allah zai warware masa damuwa daga cikin damuwoyin ranar alkiyama. Allah warware mana damuwoyinmu daga cikin damuwoyin kiyama. To bayan wannan, bokaye suna ƙaruwa. Dama gwargwadon yadda aka yi sakaci da addini, gwargwadon yadda bokaye za su shiga cikin mutane. Ana ce wai sabon malami ya fito. Wannan kalma na tsane ta. In ka jana sabon malami, ya kamata ka kasa kunne ka ji su waye ɗalibansa, wa yake karantarwa. Ba shi ne malami ba jama'a? A ina ke wa'azi? A ina ya karatu? Watakila ce in ya karatun kuma wa yake karantarwa? Jaili ya yi karatun yana karantarwa, shi ne malami fa. La'alla nan ɗin ma ya zama karkatacce. Amma haka kawai za a ce wai malami ya fito. Da dai wallahi abin da aka fi sani, mata ne suke zuwa gumboka fiye da maza. To amma yanzu da mata da maza boka kuma wayan da ake wai zai roƙa maka Allah. Idan shi malamin Allah ne, ya gwada maka yadda Allah yake so a roƙe shi. Don me zai shiga tsakaninka da Allah? Shi ba shi da tasiri. Tasirinsa ya ce ga yadda Allah yake so, ga yadda Allah yake so, ga yadda in an yi za. Yanzu da muka yi bayanin adabu du'a ɗin nan, wa ya ce maka sai an shiga tsakaninka da Allah da Allah ya baka? Wa ya faɗi haka? Shine sunna. Amma bokaye suna cin karensu babu baka a ƙasar nan. Saboda me? Saboda mafi yawa kuɗaɗen da ake zuwa a ba su, ba su ma masu kuɗin ba nasu ba ne. Za a yi mulki, boka Za a yi kuɗi boka, amma a ce za a yi karatu boka, ƙarya ne, ba a taɓa faɗa ba. Wani ya zo ya ce mana zan maka karatu, kawo kuɗi. Shi bokan ya yi sai faɗa haka. Amma da yake mulki wani abu ne wanda in Allah ya ga dama sai ya bai wa mutum rana ɗaya, boka ya ƙarya, in Allah ya masa istidraji, ya yi masa talala, sai ya samu mulkin. Ci haba, boka kenan. Allah kiyaye mu. Saboda haka a guji bokaye. Mun faɗa kwanaki cewa a Gombe akwai manyan bokaye guda biyu, ɗaya ta anguwar gabas gabas ɗin can, ɗaya akwai ta can wai bypass. Bokaye ne wai sabi, wai suna tashe. In kaga boka yana tashe, to bin sunna baya tashe, amma ba sa haɗuwa. Saboda ka kiyayi boka, ka roƙi Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Wannan ita ce sunna. Allah ya yi bayanin karɓar addu'a, ga yadda za ka iya karɓa. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Abubuwan da suka dami al'umma, tsadar abinci, tsadar kayan masarufi, tsadar harkokin lantarki da sauransu da sauransu, Allah ya mana maganin abin. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ɗaukaka jagororinmu da suke wannan aiki don ci gaban musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.